Aisha ta ruwaito shi. Kar ku manta da cewa Nana Aisha tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi da kansa ke cewa kamala min ar-rijal kathir, a cikin mazaje da yawa sun samu kamala, tun da akwai da yawa daga cikin maza waɗanda suka zama annabawa, ga Annabi Nuhu, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi wani, ga Annabi wani, suna da yawa. Bayan waɗanda suka samu wani matsayi na daraja da falala wanda bai kai annabtaka ba. Abin nufi ne, da yawa daga cikin maza sun samu matsayi da ɗaukaka da daraja, amma walam yakmul min nisa, ba wanda ya samu kamala cikin mata illa Asiyatu imra'atu Fir'aun, sai Asiya matar Fir'auna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa Maryam bintu Imran, da kuma Maryam yar gidan Imran, wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Sai manzon Allah ya ce wa inna fadla Aisha ala sa'ir nisa ka fadl as-sarid ala sa'ir at-ta'am. Falalar na Aisha kuwa akan sauran mata kaman falalar sarid ne akan sauran abinci. Lafazin sarid nau'i ne na abinci a wajen Larabawa wanda ya tsara dukkan wani nau'i na abinci daraja a da. Wato kamar talge ne ake yi na nama, gari ake samu na alkama, sai a daka nama a kwankwatse shi ko a mayar da shi kamar dambun nama, sai a bayan an mayar da shi kamar gari sai a cakuɗa shi cikin wannan garin alkama ɗin, sai a haɗa shi a yi talge da shi. To wannan shine abincin mafi kima, mafi daraja a wajen su. Sai manzon Allah ya buga misali da shi akan falalar na Aisha. Ummuna Aisha tace jalasat 11 imra'atan. Zan karanto mana hadisin yankan tsaye daga cikin littafin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Saura at-Tirmidhi. Wato don kusan cewa hadisi ne daga Ummuna Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne da yake da asali daga gidan annabta. Ummuna Aisha tace jalasat 11 imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Waɗansu mata 11, waɗansu mata 11 wata rana sun haɗu da juna, sai suka yi yarjejeniya, sai suka kulla alkawali, suka zauna cewa kowace ta yi bayanin halin mijinta a ji, kada ta ɓoye komai, kada ta rage komai na abin da ta sani na halin mijinta. Wala Allah abu mai kyau waɗanda za a ji a iya koyi da shi, ko abu mara kyau wanda za a ji a taya ta koki, a taya ta kewa. Suka yi wa juna alkawali kan haka. Kin yadda? Eh, na yadda. Ke ma kin yadda? Eh, na yadda. Duk suka yadda, kowace ta yadda da wannan zance. Aisha take mai ta wannan labari, ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na zaune, ga sauran matan Annabi da ake hira da su a wannan lokaci a matsayin yan saurare. Faqalat al-ula, wanda za ta fara yin magana sai ta tashi ko sai ta matso ta ce zauji lahmu jamal ghaq ala ra'as jabal wa'ar la sahlun fayurtaqa wala saminun fayurtaqal. Ina so in ce da mu wannan hadisi yana da matuƙar fa'ida ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin fa'ida da yake da ita, ya ƙunshi kalmomi na Larabci waɗanda suke ba a fili ba, waɗanda suke a koyi, sun ƙunshi hikima ta zance a cikin harshen Larabci. Ba manta ba, har wani malami a jami'ar Musulunci ta Madina, wani tsohon profesa mutumin Sudan, Profesa Babakar Dushen, wanda daga baya kuma muka sake haɗewa a Sudan shekara 4 da wuce lokacin da na je zan yi master program ɗina, yake ba da shawarar cewa inda yana da iko, da duk wani ɗalibi mai koyon harshen Larabci a mataki na university, da ya kamata a sa iya haddace wannan hadisin yadda ake haddace Fatiha. Ba wai dan Ababen da matan suka tattauna a cikin hadisin na halayen mazajensu ba, sai dan ɗaiɗaikun kalmomi na larabci masu wahala wanda sai mutum ya rufe duba kamus kafin ya iya binciko ma'anarsu. Ta yadda idan mutum ya haddace kalmomin ya riƙe ma'anarsu, to ya samu jari mai ɗimbin yawa a babin larabci. Kada zauji lahamu jamalin bas, mijina, injita mijina lahmu jamalin bas, naman raƙumi ne sashe wanda babu tsoka a jiki, ala ra'si jabalin wa'ar, wanda aka tsora akan kolin dutse mai wahalar hawa, la sahlun fayurtaka, dutsen baya da sauƙi ballantana a hau a ɗauko, wala saminun fayurtaqal, shi kuma naman babu tsoka a jiki mai yawa, ballantana wannan tsoka ta faɗaitar da mutum zai sha wahalar hawa ba. Da take ne ta ce wannan ke da mijinta. Malamai suka ce abin da take nufi da wannan zance, tana nufin mijinta ba mai kyakkyawan hali ba ne, domin a cikin nama na dabbobi, musamman dabbobin gida, kun ga akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki da awaki, sannan sai dabbobin da suke kasa da wannan kamar tsuntsaye, kaji. To da tsuntsaye da kaji namun su ya fi kowanne lafiya, ya fi kowanne kima. Shi ma ko a aljanna ma naman tsuntsaye ya ta alkawali, ba ya alkawalin naman bunsuru ba ko naman rago. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'in ka amsal al-lu'lu' al-maknun jaza'an bima kanu, ka amsal al-lu'lu' al-maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Lahmi tayr. To daga nan sai na awaki shi ya fi daraja, daga nan kuma sai na shanu shi ya fi daraja, daga nan sai na raƙuma shi ne na ƙarshe a wajen daraja. Naman raƙumi dai shi ne na ƙarshe a wajen daraja, saboda yana da tauri, yana da wahalar dafuwa. To duk lokacin da aka ce wani kamar naman raƙumi yake, abin nufi taure-tauren mutum ne, ba ya da kyakkyawan hali. Ina fata an fahimta. To kuma naman raƙumi ma sai zan to ramamman raƙumi, ya mataccen raƙumi wanda ba ya da kiba. Sannan kuma aka ɗauki nama aka ɗora akan wani dutse mai wahalar hawa da sarƙaƙiya. Ma'ana dai abin da take nufi, mijinta mutum ne mai wahalar hali, mutum ne mai girman kai, mutum ne mai mummunar ɗabi'a, mutum ne wanda zama da shi babu daɗi, ga rowa, ga girman kai, ga mummunan hali. Haka mijinta yake. Ita ta gama bayaninta. Sai ta biyu ta zo ta ce zauji la uhul khabara inni akhafu alla adara in azkurhu azkur ujrahu wa hujrahu. Ta ce mijina kuma don kun shi kawai kamar haka ta faɗa. Ta ce la uhul khabara, ni ba zan iya bincika muku bayanin sa ba, dai idan na fara labarin ba da ƙarshe. In dai wai zan faɗa muku ya halayensa ne, to faifan ba ya da ƙarshe, za a yi ta yi ne kawai. Inni akhafu alla azara, ina jin tsoron in har zan yi maganarsa to ba zan ƙyale masa wata riga ta mutunci guda ɗaya ba a jikinsa, sai mun daina ganin shi da kima. In azkurhu azkuru ujrahu wa ujra, in har zan ambaci ɗan farfarfata sa gaba ɗaya ba abin da zai masa. Tana nufin yana da halaye nuna na wanda sun kai matuƙa ta fuskar yawa, wanda kawai sai dai mutum ya yi ishara da baki amma ba zai iya faɗa su gaba ɗaya ba. Kuma tana nufi in har ta faɗe su ta tabbatar gaskiya faɗa ba ƙarya ta masa ba, to shi kuma ba zai iya jurewa ba, ko saka babu sakin su zai yi. To kuma suna da yaya tsakanin su, ƴaƴan kuma za su iya tagayyara in suna wurinta ko in suna wurinsa. Abin da ka faɗa kenan game da wurinta. Sai ta koma gefe, sai ta uku ta zo. Da ta uku ta zo ta ce zaujil ashannaq in antik utallaq wa in askut u'allaq. Ta ce mijina al'ashannaq. Idan an ce al'ashannaq a cikin larabci, Mutumin da yake da tsawo da yawa ga firantaka ga tsawo. Akan sauran wannan mutum tsawonsa ya yi yawa, ga shi kuma siririn kamar iska ta ɗauke shi. Tace in amsik utallik, ga mummunan hali, idan na yi magana a sake ni, wa in askut u'allaq, in na yi shiru kuma a mayar da ni gefe ba a yi da ni. Wato kenan ta fuskar halitta bai kayatar da ita ba, ta fuskar halaye kuma bai kayatar da ita ba. Kila idan mutum ko yana da rangwame ta fuskar halitta, ma'ana ba mai kyau ba ne ba, idan yana kyakkyawan hali za ka iya hakurin zama da shi. To ta ina babu shiga babu fita, zai mata laifi ko ba hali da magana. Idan ta yi magana ko shakka babu akwai yiwuwar sakin ta kowane lokaci. Idan kuma ta yi shiru ba ta yi magana ba, to za a mai da ita kalmar Allah ka, wato sai ta zanto kamar matar da ba ta da miji, babu wani abin da za ta mori da shi tattare da mijin irin wanda sauran mata suke moruwa da shi game da sauran mazajensu. Daga nan sai ta huɗu, da ta huɗu da zo ta ce zauje kalili tihama la harra wala qar wala makafata wala ta'ama. Ta ce mijina kamar dare dare irin da yankin Makka. Makka da sauran garurukan da ke makwabtaka da su ake kira Tihama, yanki ne da matuƙar zafi, amma idan dare ya rufa tsakiya yanayin wajen sai ya zama daidaitacce, babu sanyi babu zafi. Ta ce to haka mijina yake, kamar ka je Tihama a tsakiyar dare, babu zafi babu sanyi. Shi ne kalele Tihama, la harra wala qar, babu zafi babu sanyi, wala makafata wala ta'ama. Sannan kuma babu wani tsoro da zaka ji na za a faɗa ma bakar magana ko za a sake ka ko za a ci mutuncinka. Sannan wala ta'ama, ba ya da wani mummunan hali da zaka ji ka kosa da shi ka gaji da shi. Ma'ana mutum ne mai kyakkyawan hali, tana nufin mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a da hali na gari. Ta fuskar zance yakan kiwaci kalmomin da ya kamata ya faɗa mata wanda za su da mata rai. A aikace yakan mu'amalance ta da kyakkyawar mu'amala, baya sarki game da abin da ya shafi abinci ko sutura, game da abin da ya shafe ta ko game da abin da ya shafi 'ya'yanta ko game da abin da ya shafi harkokin gida. Babu wani abin makusa ta tare da shi ta kowace fuska. To wannan ita ce ta huɗu. Daga nan sai ta biyar. Ta biyar sai ta ce zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yas'alu amma ahid. Ta ce ni mijina in ya shigo gida sai ya zama kamar saurayin zaki, in ya fita waje sai ya zama kamar bardan zaki wanda ya kai shekaru na tsakatsakiya ya wuce samartaka a cikin zakoki. Wala yas'al an ma'ahid, baya tambayar ina kaza da so, ina kika saki kaza ya kare, kaza bai kare ba, baya bincike game da wannan. Waɗannan kalmomi guda uku, kalmar ƙarshe malamai sun fassara ta cewa abin da ake nufi mutum ne mai yawan kawar da kai, ba ruwan da binciken cewa na so kaza ya kare, sabulun wanka na so gashi kwana kaza ya kare, na so min girki dan nan ya kare, ya akai gishiri ya kare, ya akai kaza ba kwano kaza ba ne ba, baya tambaya. In akwai akwai, in babu ba cewa ya akai ya kare zai ciro wani. Shine la yasalu amma shi baya tambayar ya akai kaza ya tafi. In babu dai an faɗa masa babu zai so wani, baya complain cewa me yasa akai kaza. Wannan kalmar ƙarshe abin da suke nufi kenan. Sannan kalma ta biyu cewa in kharaja asid, in ya fita sai ya zama zaki, tana nufin jarumi ne ba masoraci ba ne ba.
Ba mutum bane baraban mazaje a waje, an san shi sosai, mazaje na shayinsa, mazaje na shakkarsa, ba arha bane a wurin mutane. Amma kalmar farko na cewa in ya shigo gida sai ya zama jaririn zaki, to a nan ne malamai suka yi saɓani a kanta. Waɗansu suka ce abinda wannan kalma take nufi, wato idan ya shigo gida abin da ya yi kawai shi zai yi, ba wai daga ya shigo gida ya riƙa binciken me yake daidai me ba daidai ba. Abin da ya kawo shi gida shi zai yi. Yana buƙatar hutu zai je kwanta ya barci, yana buƙatar matarsa zai nemi matarsa, yana buƙatar wata hirar ita, yana buƙatar ya sa ta wani aiki shi kenan. Wadanda suka ce a'a, shi jaririn zaki yadda yake ko kuma saurayin zaki yadda yake, ba mai wa ɗin gidansa gata irin saurayin zaki. Shi a gidansu ba a cin kwanan nan abinci sai sabo sai mai kyau, ka'idar ta kenan. Baban sa zai ci kwanan nan abinci ba sai ya je ya farauto mai kyau ya kawo. To shi ma wannan magidancin haka yake, a gidansa ba a cin lalataccen abu mai ƙarancin daraja ta kasa, sai ya je ya nemo mai kyau iyakacin karfinsa, iyakacin samunsa. Wato matarsa a ƙarshe kuɗa ce, tana cikin jin daɗi, yana kula da ita, baya sarki da haƙƙinta, irin yadda zaki baya sakaci da 'yan gidansa, suna cikin shababa, yana cikin lura da su. To abin da suke nufi, ma'ana a gida mutum ne mai kula da mutan gida, a waje kuma ba rago bane ba, sannan ba mutum bane ba mai ƙoƙarin binciko dole sai ya gano laifin ki, me kika yi, me kika ce, ya na kawo kaza, ina kika saka, na ga ban ga kaza ba, ba da wannan abin da ke nufi kenan. Ina jin kun gane. Sai na shida, ta shida ta ce zauji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittaja al-kaf wa la yulij al-kaf li ya'lam al-bas. Ta ce mijina idan ya tashi cin abinci gaba ɗaya ke cin ya baya ragewa. Wa in shariba ishtaf, duk abin shan da ka ajiye masa gaba ɗaya zai san kwaɗe baya rage komai. Wa in taja al-taf, da ya kwanta kuma sai da dafa kawai ya barci sai gari ya waye. Wanda kuma ma ku ne kawai sai abin da sa gaba kenan, zai ci abinci ya sha abinci ya kwanta ya barci. Wala yulid al-kaf li ya'lam al-bas, baya dan miƙo hannun sa mutum na rashin lafiya ya taɓa kan mutum sai kan Allah sarki ya kika ji, ko ƙirjin mutum na bugawa ya taɓa ya ce Allah sarki bayar Allah ya kika ji jiki, ba abin da ya shafe shi, sai ka yi kawai barcin sa. Wato dai a taƙaice wannan bayar Allah tana siffanta mijinta da abubuwa kamar haka. Abu na farko, ruwa, komai na shi kaɗai yake cinyewa. Abu na biyu, haɗama da zari. Abu na uku, mummunan hali wajen mu'amalantar matansa. Abu na huɗu, rashin kulawa da matar, shi ba ta cikin ajandarsa, shi abin da ya zo girki in an gama abinci shi ne abin da ke gabansa, ba matarsa ba. Shi zai ci abinci kawai, shi ne abin da ke gabansa. Da ya ci abinci kawai ya lallaɓa da mayafinsa ya kwanciyarsa, ba shi ba ita sai kuma gari ya waye. To wanda shi da ɗabi'arsa. فقالت السابعة sai ta bakwai ta zo ta ce zauji ayaya, wanda mala ayaya kenan, au gayaya tabbaka kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullal laki. Idan in ta ayaya cikin mutane shine rago wanda komai sai dai shi a taimaka musu, shi ne a tallafa musu, yau yana bin dangi yana bin abokanai, malam ayaya'u kenan. Ta ce to ita mijinta ayaya'u ne.
Ko kuma gayaya, idan an ce gayaya azzalimi, wanda kullum shi zai zalunci mutane, ko ya zalunci wanda yake tare da shi, ko ya zalunci makwabta, ko ya zalunci dangi, ya zalunci abokanai, ya zalunci yan uwa. Aikinsa kenan abin da ya sa gaba. Tabbaqa, idan an ce tabbaqa, waɗansu malaman sun fassara shi da cewa shi ne mai yawan wauta, ko magana zai fito bakin sa kawai wauta yake, irin wanda da ya yi magana a yi tsaki da ya sani ma da ya yi shiru, me yasa zai ce kaza? Haka duk da ya faɗi magana sai a ji maganar salami babu gishiri, ma'ana bai iya magana ba, sakin baki. To tabbaqa kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, tabbaqa shi ne mutumin da yake baya da mazakuta, kwata kwata baya iya kusantar mace. Tace kowace irin cuta ka sani ɗan namiji na da ita, to ka tabbatar shi ma yana da ita. Tace a taƙaice dai shi yadda yake shaddaki au fallaki au kullun laki, kullum aka waye gari ko dai da kike ya fasa miki kai, ko ya hankaɗe ki faɗi ki karya ki targaɗe, ko ya haɗa miki duka biyu. Dole sai an yi ko dai duka ɗaya, ko ya miki ɗaya, ko duka biyu. Matarsa kullum a cikin duka take. Sun ga magana ba daɗi, ga duka, ga hantara, ga yawan zagi. Allah tsare. Daga nan sai takwas. Da ta takwas ta zo ta ce zauji almasu masa arnab wa rihu rihu zarnab. Kalmomin da kawai ta faɗa. Ta ce mijina idan ya taɓa ka, kai ka ce zomo ne. Abinda take nufi a cikin dabbobi, zomo yana ɗaya daga cikin dabbar da ta fi kowace laushin gashi. Tana nufin taushin jikinsa ko kyakkyawan halinsa ko ɗabi'arsa ta gari. Wadda rihu zarna, ƙanshinsa kaman ƙanshin wani tsiro da ke fitowa daga ƙasa da ake kiransa zarna, wato wata ciyawa ce da take fitowa mai matuƙar ƙanshi, har ma ana amfani da ita wajen haɗa turare. Tana nufin dai wato mutum ne wanda yake mutane suna yabansa wurin mu'amala da shi, sannan kuma labarinsa ya yaɗu wajen kyakkyawan halinsa, sannan kuma mutum ne wanda dukkan wanda ya yi mu'amala da shi ba zai zarge shi ba, sai dai ka ya yabe shi. Abin da suke nufi kenan. Daga nan sai ta tara. Ta tara ta ce zauji rafi'ul iman, tawilin nijad, azimur raman, qaribul bait min an-nas. Tace mijina rafi'ul iman, wato tana nufin dogo ne, ba gajere ba ne ba. Baya ga haka azimur ramad, tokar gidansa tana da yawa. Qaribul bait minan nas, gidansa yana kusa da ɗakin taruwar jama'a. Abin da suke nufi da cewa tokar gidansa na da yawa, ai ba a samun toka da yawa sai an kona itace da yawa, ba a samun kona itace da yawa sai ya zanto an kora tukwane da yawa, babu yadda za a ɗora tukwane da yawa sai in girkin da aka kuma yana da yawa. To kuma yana yin girki da yawa, to kenan an yi karamci, an ciyar da mutane. To haka suke nufi idan suka ce wani gidansa da yawan toka, abin da suke nufi mutum ne mai yawan abinci yana ciyar da mutane. Tana nufin mutum mai karamci, wato mutum ne mai karamci. Sannan kuma qaribul bait min an-nas, wato gidansa a tsakiyar jama'a yake, bai yi gida can nesa ba don gujewa jama'a, ya yi gida kusa da jama'a ko mabukata ta neme shi, ya zanto bai musu nesa ba. Tana nufin dai mutum ne wanda yake mai karamci ba marowaci ba. Daga nan sai ta goma. Da ta goma ta zo ta ce zauji Malik, wa ma Malik? Malikun khairun min zalik. Ta ce mijina shi ne Malik. Ta ce kun san ko waye Malik?
Malik ya fi duk abin da kuka lissafa a baya na karamci da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, ya wuce nan. Abin da duk za a faɗa na kyauta ya wuce nan. Lahu iblu kathirat kathirat al-mubarak al-mubarak qalilat al-masarih, idza sami'na sawt al-muzhir ayqanna annahunna hawalik. Mutum dai mai yawan raƙuma, mai yawan garkar raƙuma. Lokacin da raƙumansa suke fita kiwo da safe, idan mutum ya gansu sai ga yan kaɗan ne. Abin nufi saboda waɗanda aka bari a gida sun fi yawa, ko baƙi sa zo don a yanka musu saboda karamcinsa. Sannan su kansu raƙumansa, duk lokacin da suka ji an busa sarewa ko algaita, to sun san tasu ta ƙare. Ma'ana yana da wata ɗabi'ar da in baƙi sun zo akan yi wata busa, to da an yi busan nan kamar yana kiran yaransa ne ma'aikata dan a zo a soke raƙuma, ga baki sun zo a yi musu hidima. To har ya zanto raƙuman ma kansu sun sani, da sun ji an busa wannan sarewar sai ya ga raƙumi na neman wurin gudu, ya san cewa za a kama wani adadin raƙuma ne da za a yanka saboda baki da suka zo. Abin da suke nufi kenan. To daga nan ta 11 ita ce mai hadisin kanta, ita Ummu Zar'i. Ta ce zauji Abu Zar'in, mijina shi ne Abu Zar'a. Ta ambace shi da wannan alkunya Abu Zar'in. Malamai suka ce in ma dai don saboda yawan gonakinsa, don azzar'u a larabce ana nufin gona ko kuma shuka. To saboda yawan gonaki, dan babban manomi ne, shi yasa ake kiransa Abu Zar'in. Ko kuma tana nufin wato ainihin yana da yawan yaya, don wani lokaci a larabce akan ce azzar'u ana nufin yaya. Ta ce wa ma Abu Zar'in, kai kun san ko wane ne Abu Zar'in? Ana samin hulayyi udunayya, shine wanda ya sa kunnuwa na suka rinka motsi saboda abin da ya sanya mun na ƴan kunnen zinari wanda suke kai kawo a cikin kunnuwa na. Wa mala'a min shahmi abudayya, shine wanda ya cika mun damatsan hannuna, abin nufi ya sanya ni na zama mai kiba, ba ramamma ba, ba kyamatacciya ba. Wa bajjahani fa bajjahat ilayya nafsi, shi ya faranta mun rai har ni ma kaina ina cikin tafiya sai in ji ina dariya saboda kawai karamcin da yake mu, saboda halinsa na gari da yake mu. Wajadni fi ahli kunaymatin shak, ya same ni cikin gidanmu, dangi na ba mu da komai sai waɗansu ƴan tumaki ba su ba a kidaya ba. Faja'alani fi ahli sahilin wa afifin wa da'ifin wa munaq, sai ya mayar da ni wani gida cike da dawaki, cike da raƙuma, cike da shanu, cike da amfanin gona. Tana nufin cewa gidansu ba mawadata ba ne ba. Ya aure ta ya kawo ta gidansu shi mijin waɗanda su mawadata ne. Ita a gidansu ba abin da suka mallaka sai tumaki ko awaki waɗanda suke ababen kidayawa. Amma shi a gidansu akwai nau'ika na waɗannan dabbobi, akwai garken shanu daban, akwai na awaki daban, akwai na wato ainihin raƙuma daban, akwai na dawakai kuma daban. Sannan kuma gidansu gida ne na manoma, wato ainihin suna da wadata dai sosai da sosai. Abin da suke nufi kenan. Ta ce fa indahu aqulu fala uqabbah, a wurin Abu Zar'in da nake faɗin abin da ga dama, ba za a hantare ni ba, ba za a yi mutsawa ba. Wa arkudu fa atasabba, in yi tabarki har da Allah ya waye, ba yadda za a yi a zo a tashe ni a sa nuna aikin safe, saboda yana da yara da bauri da kuringi masu yin ayyuka, ba sai na tashi na yi da kaina ba. Wa ashrab fa atakamma, in sha dukkan wani kayan sha mai daɗi in tatse irin yadda nake so. Abin da suke faɗa kenan game da shi. Ummu Abi Zar'in, sai mahaifiyar Abu Zar'in, wato za bayan ta faɗi halayen mijin, za ta faɗi halayen mahaifiyar mijin, surukar ku kenan. Fama Ummu Abi Zar'in, Kun san kuwa mahaifiyar Abu Zar'in? Uqubuha rada, sito ɗin ta cike da kayan abinci dan tallafawa ga biyayyu. Wa baituha fasah, gidanta yalwatacce ne dan karɓan baƙi ko waɗanda aka kore su daga gidajensu ko wanda suka zo gari ba su da masauki. Ibnu Abi Zar'in, daga nan sai ɗan Abu Zar'in wanda ta farar a gidan, tunda yana da ɗa. Fa Ibnu Abi Zar'in, kun san wane ne da na Abu Zar'in? Mabdi'uhu kamasalli tataba wa tusbi'uhu dira'ul jafra. Take cewa idan ka gan shi a tsaye, kai ka ce tankar dabino ne da aka tsaga gida biyu. Abin nufi da ya ne ba rama mai ba, sannan ba mai kiba ba. Sannan kuma abincinsa wato shi ne cinyar akuya ta gaba, wato karkasar akuya ta gaba kenan. Tana nufin gidansu gidan wadata ne, ba gidan rashi ba. Bintu Abi Zar'in, sai ya ta Abu Zar'in. Fama bintu Abi Zar'in, kun san wace ce bintu Abi Zar'in kuwa? Tau abiha wa tau ummiha, ya ce mai biyayya ga mahaifiyarta, ya ce mai biyayya ga mahaifinta. Wa milku kisa'iha, rigarta a cike take, ba ta yi mata yawa ba. Wato idan aka ce rigar wacce ta yi mata yawa, ta zama ramammiya kenan. Ina fata mun fahimta. Idan an ce ta cika rigarta, abin nufi dai ba alamar yunwa ko rama ta tare da ita. Wa ghaizu jaratiha, bakin cikin makociyarta kenan. Idan an ce bakin cikin makociya, wai suna nufin bakin cikin kishiya, don saboda kishiya ba ta son ta kishiya cikin hali na yalwa da jin daɗi, so take ta ganta a cikin wani hali na matsatsi. To idan ta ganta cikin yalwa, to tana cikin damuwa ke da ita. Ma'ana dai karin magana ne wannan. Jariyatu Abi Zar'in, kun san yarinya gidan Abu Zar'in ne mata aiki kuwa? Fa ma jariyatu Abi Zar'in, wace ce jariyatu Abi Zar'? Take la ta fi hadithuna tafsisan, mai kame kai ce, ba ta ya rancen mu, ta ɗauki zance daga gidan mu ta gidan makwabta. Wala tanqusu miratana tanqisan, ba ta satar kayan abincin gidan dan ta je wani gida ta sayar ko ta fansar. Wala tamla'u baitana ta'shishan, ba ta cika gidan mu da datti da tsumma kamar shekar tsuntsu, kaga wannan yayi tsumma, kaga wancan leda. Qalat, tace, wato nan ta gama bayyana gidan da yake a cikin ta iya wa mace tana cikin jin daɗi tsakaninta da mijinta, amma ba lalle ba tana jin daɗi tsakaninta da uwar miji. Ta iya wa tana cikin jin daɗi da uwar miji, amma ba lalle ba ne ba ƴaƴan mijin wanda ba ita ta haifa kuma ya zanto suna cikin jin daɗi. To amma duk ta yabe su, ta yabi mijin, ta yabi mahaifiyar mijin, ta yabi ƴaƴansa maza da kuma ƴaƴansa mata. Ka ƙarshen kwanciyar hankalin ya mace kenan. A ce tana zaune da waɗannan lafiya, ba ta matsala daga kowane ɓangare, ko miji ko iyayensa ko ƴaƴansa. To me zai faru? Da ke ta duniya ba a zama haka, sai wata matsala ta faru. Qalat, tace, kharaja Abu Zar'in, Abu Zar'in ya fita wata rana dan harkar kasuwarsa. Wal awqab tunqadu, a daidai lokacin da an fara tatsar nono na dabbobi ana kaɗawa dan fitar da mai. Falaqiya imra'atan ma'aha waladani laha kalfadai, kawai bai yi aure ba sai ya ci karo da wata mace tana da ɗayaye guda biyu, ɗayayen guda biyu, kai ka ce ƴaƴan zaki ne, jarirai ƴaƴan zaki, dan ƴaƴan zaki ba sa zama wuri ɗaya, suna yawan motsi, kaiwa da komowa, wato yara ne masu kuzari, yara masu yawan kaiwa da komowa. Yal'abani min tahti kasriha bi rummanatayn fa tallaqani wa nakaha. Da ya ga wannan mace da ƴaƴanta da kyawun matar da ɗabi'unta, sai ta burge shi. Fa tallaqani wa nakaha, sai ya sake ni, sai ya aure na haka kawai. Fa nakahtu ba'dahu rajulan thariya, ni kuma daga baya sai na je na auri wani mutum mawadaci. Wa rakiba sariya, wanda ke hawa wani mulkin garba mai kuzari da sauri da gaggawa. Wa akhadha khatiya, jarumin maza wanda kullum ganshi da maki a hannu ko takobi dan da yaki. Wa araha alayya na'aman sariya, ya kawo mun dabbobi masu ɗumbin yawa.
Garke garke a matsayin sadaki. Wa abani min kulli ra'ihatin zawjan, kowane nau'in dabba da ka sani sai da ya kawo min kalarsa a matsayin sadaki lokacin da ya aure ni bayan Abu Zar'in ya sake ni. Wa qala, ya ce da ni: kuli umma zar'in wa mimi ahlaki. Ya ke umma zar'in, kin ci abin da duk kike so cikin dabbobin nan naki ne, garke guda da ke da naki ne. Wa miri ahlaki, ki wai wanda kike ga dama cikin dangin ki, wanda zaki bashi rafi ki ba ki bashi, wanda zaki bashi saniya ki bashi, wanda zaki bashi tumaki ko awaki ki bashi. Umma Zar'in da kanta take cewa: falau jama'atu kulli shay'in atani, inda zan har haɗo dukkan abin da wannan mutum na biyu ya bani lokacin da zai aure ni, ma balaga asghara aliyati Abi Zar'in, duk gaba ɗaya wannan abin a wajena bai kai kimar kankanan kofi na shan ruwa a gidan Abu Zar'in ba. In haɗa tumakin da awakin da shanu gaba ɗaya da ya bani, to bai kai kimar mafi kankantar kofin shan ruwa a gidan Abu Zar'in ba. Saboda mai gidan Abu Zar'in ta fi samun kwanciyar hankali, duk da wannan mutum na biyu ya fi Abu Zar'in wadata, amma a can wuri kuma ta fi samun kwanciyar hankali. Kuma wannan kwanciyar hankali ɗaya ne daga cikin dalilai na ɗorewar rayuwar auratayya. Qalat Aisha, da ummu na Aisha ta kawo labarin daidai nan ta tsaya, sai ta ce: fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya da wancan Allah tabbata gare shi ya ce da ita: kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, ni Aisha zan zame miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan sake ki ba. Abin nufi, duk abin da Abu Zar'in ya yi wa Ummu Zar'in, to zan miki shi, in banda akwai niyyar saki, ni ba zan sake ki ba. Ma'ana a nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana so ce da Nana Aisha, Allah ta kare ta a gare ta, alfahari da dukiyar mahaifinki da suka yi wancan ba shi da abin alfahari ba sama da ki sami abin da Ummu Zar'in ta samu a wurin Abu Zar'in. Wannan shi ne ribar kowace ya mace a duniya, ta sami namijin da yake kimanta ta, yake darajar ta. To a nan gurin menene cikin wannan hadisi? Ina jin ko nan gurin da tambaya a yanzu na ce da ku, a cikin waɗannan mataye da muka karanta bayanan su gaba ɗaya, wace ce take fili? Eh, ta 11 duka ne. To amma abu ɗaya ya gurɓata lamarin shi ne sakin da ya faru. Wato kenan za mu iya cewa ta ƙarshen nan ita ce mijinta ya fi ba dan saki ba. Ita ce mijinta ba dan saki ba, domin ita ce ta samu halin da babu wata da ta samu irinsa a cikin dukkan sauran mataye. To a cikin nan wurin kuma akwai darussa masu ɗimbin yawan gaske. Idan muka bi wannan bayanai da waɗannan mata suka yi, akwai darussa masu ɗimbin yawan gaske. Na farko dai, wannan an yi wannan magana ne mu matan nan sun tattauna tun shekara 1400 da suka wuce baya a tarihi, amma ka ce yau ne da safe suka tattauna. Wannan sharhin da ne na waɗannan hadisai na yi shi ne a taƙaice matuƙa ƙwarai da gaske, kawai ƙoƙarin kusanto da ma'ana sauransu. Amma inda za ka yi filla filla sun ga halayyar mazajen yadda suke tun shekara 1400 da suka wuce baya, har yanzu kuma sai shi ne halayyar har ya zuwa yau ɗin nan. Wato irin yadda yanzu waɗansu daga cikin mataye Ubangiji subhanahu wa ta'ala yadda zaɓe su da mazajen da suke wahalar da su ko gallaza musu, to ba an taɓa samun tun a da, ba yau ne aka fara samun wannan. Kar ku ɗauka cewa mazan na zamani ne, a'a, ɗabi'ar ce ta ɗan adam a matsayin sa na ɗan adam. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa yadda yanzu waɗansu suke cikin ƙangi na mazaje da suke zalunta su, kuma haka dukkan mata suke a ɗakin aure. Akwai kuma waɗanda suke cikin wata ƴar karamar aljannar duniya a tsakaninsu da mazajensu, domin daidai lokacin da waɗancan na farkon suke koke-koken mazajensu da matar ayayaku da matar ashan naku, Suke cewa ga yadda mazajen su suke. Kaga daidai lokacin kuma wata ita matar ita Ummu Zar'in take magana ga halin mijinta. A yanzu ba haka in za a tattauna, in wata ta ce mijinta na mata kaza, wata kuma za ta ce mijinta na mata kaza. In wata tana fuskantar matsala kaza, wata kuma za ta samu cewa wato dan na ga wannan saboda waɗansu matan idan suka ci karo da wata matsala sai su ɗauka cewa ma kamar ne kamar gaba ɗaya ma su a cire rai ma game da rayuwar auratayya, saboda maza gaba ɗaya sun lalace, namiji gaba ɗaya ba ɗan goyo ba ne ba, namiji gaba ɗaya ba ya da kirki, wanda wannan kuskure ne. Hakikalin gaskiya kuskure, ba a haɗa mutane a musu hukunci ɗaya. Irin yadda waɗansu daga cikin maza suka ɗaukar cewa mata gaba ɗaya ba su da kirki, mata gaba ɗaya kaza, to wanda mata ga ba adalci ba ne ba. A kowane irin mutane ya iya samun mutane kirki, kuma a iya samun waɗanda suke ba da kirki ba. To a nan gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kuntu laki ka Abi Zar'in da Ummu Zar'in, na kasance miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in, in ban da saki, in ban da saki. Kun ga sakamakon da za mu fita da shi a nan gurin, sai mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ne mafi fitin miji kenan. Domin a cikin waɗancan 11 mun yi da cewa Abu Zar'in shi ne mafi fici in ba dan saki ba. To ko manzon Allah ya tabbatar ma Aisha lalle ya zame mata kamar wa? Kamar Abu Zar'in da Ummu Zar. Ko muna da tabbacin manzon Allah ba bai saki na Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Dan haka nan gurin abin da ya rage shi ne waɗansu ɗabi'u da halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi isara zuwa gare su yadda ya kamata magidanci ya kasance tsakaninsa da iyalinsa, wato ko dai a magance manzon Allah ya yi magana da baka, ko a aikace ya aiwatar da abin a aikace sallallahu alaihi wa sallam. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani mutum ya zo ya tambaye shi menene haƙƙin iyali na a kaina, ko menene haƙƙin ɗaya daga cikin mu da matarsa take da shi a kansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cewa an tut'ima idza ta'imt wa an taksuwaha idza iktasayt wala tadrib alwajha wala tuqabbih. Yake cewa ka ciyar da ita daga cikin abin da Allah ya baka yayin da ka ci, kai mata tufafi daga cikin abin da Allah ya baka yayin da kai maka tufafi. Wala tadrib alwajha, kada ka ce zaka daki mace a kewayen fuskarta, domin wannan na bayuwa zuwa ga yi mata lahani. Wala tuqabbih, sannan kar ka nuna mata magana. Waɗansu malamai suka fassara at-taqbih shine kamar mutum ya nuna na ta halitta ta yi mata ba, ko ya ce mai kaza, ya faro ta halitta ta jikinta, ko hannu, ko kafa, ko fuska, ko ido, ko hanci. Domin lokacin da ka aibata mutum da wata halitta daga cikin halittarsa, ka nuna da ladabi ne tsakaninka da mahaliccinka da Allah madaukakin sarki. Don shi dan adam ba shi yi wa kansa hannu ba, ba shi ya dasa wa kansa idanu ba, ba shi ya dasa wa kansa hanci ba, ba shi wa kansa dukkan wata gaba ta jikin ba, Ubangiji ta Allah ya wannan. Da haka lokacin da ka aibata wa wanki sanadiyar wata halitta ta jikinta, to ka nuna ladabi ne tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka bai dace ba mutum ya nuna na mutum ta wannan fuskar. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da wala tuqabbih, wato ban da zagi. Bai halatta mutum ya zagi matarsa. Dan akwai waɗanda idan fushi ya fushi za su ga suna zagin matarsu. Waɗansu su dora a shari'a su ce ƴar kaza kaza, su faɗa abin da yake ba harshe ba zai iya faɗa ba. Waɗansu kuma su ce ƴar iska, aka zance mara daɗi mai nauyi wanda ba ya da daɗi. Idan ya iska ce ya zaka kawo ta gida, shimfiɗa ta haɗa ko gida ɗaya ya haɗa ko har ta haifi ‘ya'ya da iska. Ma'ana ƴar iska mai za ta haifa kuma a gidan kenan? Ma'ana ta haifi ‘ya'ya iska kenan? Kamar magana ce wanda ta yi muni ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ya ja kunne game da mazaje cewa bai halatta su rinka yin wannan ba. Wato kenan lalle mutum ya lura da iyalin ta fuskar abin da ya shafi abinci da abin da ya shafi sutura da kuma abin da ya shafi wurin zama, sannan ya lura da iyalinsa dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da abin da ake kira husnul ahdi. Husnul ahdi shine riƙe alƙawari, wato tuna baya. Tuna baya, yakan tuno ɗabi'u da halaye da matarsa ta yi masa a da, Da irin zaman da ya yi da wani tun da, ko da a yanzu wancan ba ta nan, ko kuma a yanzu ta samu kanta cikin wani hali da ba za ta iya yin abin da take iya yi a da ba, to sai manzon Allah ya kiyaye wannan abin nata na da, baya manta da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummu na Aisha da kanta ke cewa wata mace ta shigo gidanmu, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba ta muhimmanci sama da kima, yana cewa sannu zuwa, ya ya wance, haka dai ya ba ta kulawa wanda ba haka na saba gani ba. Sai nake tambayar sa, wannan bawa ce ce? Sai ta ce ai, ya ce ai mutumiyar Khadija ce, ta daɗe tana zuwa nan tana kawo wa Khadija ziyara. Shi kaga kowa sai ya mutumiyar Khadija ce, sai sa yake taurin girma mata, saboda kishi, wai ne yana taurin girma mata. Ummu na Aisha kuma da kanta take cewa wato ban taɓa yin kishi ga wata ƴa mace ba irin yadda ban kishi ga Khadija, saboda irin yadda manzon Allah yake yawan ambata. Ta ce gashi ban taɓa zama da ita ba, amma kuma ina kishi akan ta saboda Annabi yana yawan magana akan ta. Har wata rana sai na ce da shi, in kai bawan Allah, gashi Allah da ya musanya maka da yarinya budurwa matashiya, dan da kake kuma wata tsohuwa wanda nan ta fi sun dode saboda tsufa, ga yarinya matashiya Allah ya baka. Sai dai Allah bai musanya mu wanda tafi ta ba har yanzu. Ka ga riƙe alƙawari ne yake yi shiru, Allah bai musanya mu wanda tafi ta ba har yanzu. A gaban Aisha din ba haka bai bari an je ko ina ba. Allah bai musanya mu wanda tafi ta ba. Yace na farko dai ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kare ta ni, ta ce mutum lokacin da kowa baya tare da ni, duk ƴaƴan da na haifa na cikin sauran mata na kowa ba haihu da kowa ba. Yace to da haka ba zan taɓa manta da Khadija ba. Aisha ta ce daga nan sai na rufe baki na, ban ƙara cewa komai akan Khadija ba. Amma ba ta sake cewa komai akan ta ba. Ta fi ta faɗa kuma ba ta san me za a sake faɗa kuma nan gaba. To wannan shi ne abin da ake kira husnul ahad. Wato kaɗan ne daga cikin mazaje wanda suke da wannan irin husnul ahad, wato mutum ya riƙewa mace wani zama na da da suka yi na da ko mai daɗi, ko wani alkhairin ta ko wani alkhairin iyayenta a da da sauransu, ko da yanzu ba za su iya yin wannan abin ba, ko kuma a'a ba ta duniya da sauransu. To wannan yana daga cikin abin da yake da matuƙar matuƙar muhimmanci sosai da sosai mutum ya kiyaye shi. Sannan kuma abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi ƙoƙarin tarbiyyantar mata akan takawa da tsoron Allah, yakan kula da su. Wannan daga mazaje da dama sukan yi sakaci akan haka. Wannan kuma sai kawo kangarewar da yawa daga cikin mata, saboda suna zaune a gida ba sa kukan yunwa ko kishirwa, ba sa kukan abin hawa, ba sa kukan kayan alatun duniya, amma suna fama da talauci ta fuskar sanin addini. Ba su san addini ba, ko mazajen su ba su damu su ɗora musu wato addinin ba. Ko dai mu ɗauki salon rayuwa irin ta Turawa tsakaninmu da matanmu da 'ya'yanmu, ko kuma salon rayuwa irin ta gargajiya ta iyaye da kakanni wadda take nesa da addini, kawai sai shirme sai duniya da sauransu. Da wuya miji zai tashi matarsa cewa ta shi sallah, shi ta asuba a yi sallar asuba da shi a jami'i, kuma ya tabbatar kafin ya fita ya tashe ta yi. Da wuya zai yi kiyamul laili ya tashe ta ce tashi ki. Da wuya ya bi ɗaki ƴaƴansa ƴan mata ya kwankwasa musu ƙofa, ku tashi ku yi sallah, ko ɗaki ƴaƴansa samari ya kwankwasa musu, ku yi alwala ga shi ina jin ku za mu yi sallah tare masallaci, an yi kira masallaci. Da wuya ka samu waɗanda suke haka. Saboda haka yawancin mazaje sun ƙyale tarbiyyar ƴaƴansu da matansu, sawa'un ƴan mata ko samari, a hannun akwatin talabijin, a hannun satellite, a hannun ƴan wasan kwaikwayo. Shi yasa gidaje da dama suka rikice suka lalace. To wannan matsala ce. Abu na huɗu, manzon Allah mutum ne mai yawan tausayi kuma ga mata. Ko a cikin tafiya ake, wata rana ana tafiya da mata, to akwai wani bawa ana kiransa an dasa, yana gaba shi ke kada raƙuma. To sai yake irin wata waƙa wanda duk lokacin da yake waƙan nan masu kiwon dabbobi suna wasu irin waƙa da suke zuga shanu, sun shanu su riƙa gudu ko zallo suna tafiya. Shi ma sai ya riƙa wannan waƙa, sai raƙumi yana gaggawa. Abu na faɗa abu na uku ko abu na huɗu kai, abu na biyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ke yi, yawan ado da kwalliya ga matansa da yawan sanya turare domin matansa sallallahu alaihi wa sallam. Baya barin jikinsa da kazanta, sannan baya barin jikinsa ba a gyara ba sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma abu na shida, wato yawan kula da aswaki, saboda ya kasance yawun da zai gudana a bakinsa wato ainihin mai ba mai wari ba ne ba. Sannan idan yana zaune kusa da mutum ba za a ji warin bakin sa sallallahu alaihi wasallam, sawa'un shi da iyalinsa ko shi da sauran sahabbai. Har Ummu na Aisha ake tambaye ta idan annabi ya shigo gida menene farkon abin da yake fara yi? Tace idan annabi ya shigo gida farkon abin da yake fara yi shine aswaki kafin komai, kafin ya fara wa iyalinsa magana ko ya je zauna da wance ko ya shiga ɗakin wance, sai da aminci tabbata gare shi. Sannan kuma abu na shida, annabi sallallahu alaihi wasallam wato yakan ɗaukewa iyalinsa kewa daidai da yin tsere da su, irin yadda ya tsere da Ummu na Aisha har sau biyu. Da farko ya tsere da ita lokacin tana karama, ta tsere masa. A karo na biyu bayan ta fara kiba aka yi tsere kuma ya tsere mata, har yake dariya cewa ni ma na rama, ni ma na rama, hadihi bitilka, hadihi bitilka. Yana nufin wannan tserewar da ne miki a madadin wancan tserewar da ke kuma kika yi mun da muka yi. Sannan kuma abu na bakwai, annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai kakaci. Idan an ce kakaci kamar tsokana ko zolaya ko wasa, irin ka tsokani iyalinka dan dai ɗauke musu kewa. Wata rana idan zai kirayi Aisha, a madadin ya ce mata ya Aisha tu, ba zai faɗa haka ba, zai ce ya Aish, wato yayi abin da Laraba suke kira tarhim. Tarhim shine a shafe harafin ƙarshe a cikin suna. Yakan yi haka. Wata rana ce mata ya Aish, sai ta wayo ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya ce in gaishe ki. Dan murna ta ce to sunan sama wai menene yafi daɗi, kalmar da ya ce ya Aish ko kuma a'a da aka ce mala'ika Jibril ya ce a gaida ni? Ta rasa wata kalmar ce tafi daɗi a ciki, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya wasa da jan hankali wato ainihin da iyalinsa, wanda wannan darasi ne babba. Sannan kuma wato ainihin abu na gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, akan zo da ruwa idan Ummu na Aisha ta karɓa ta sha, sai ya karɓa sai ya sa bakin shi a daidai inda ta sanya bakin ta sha ruwan, ko kuma idan tana cikin guiguyan wani kashi a cikin abinci sai ce ba ni, sai sa bakin sa daidai inda ta sa bakin ta sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda dan ya sa ta ji cewa eh lalle tana tare da miji. Sannan kuma abu na gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam wato ainihin ya faɗa cikin hadisi ya sanar da mazaje, ya ce kullu sanin zikrillahi lahawun, duk abin da babu ambatan Allah cikin sa ya zama shirme, wa la'ibun da wargi, illa an yakuna arba'a, sai dai yin abu guda huɗu ne. Abu na farko, mula'abatur rajuli imra'atahu, mutum yayi wargi ko wasa tsakanin shi da iyalinsa, matarsa kenan. Abu na farko, ta'dibur rajuli farasahu, mutum ya ladabtar da dokin sa, ya fita kilisa ya koyi hawan doki. Sannan abu na uku, wa mashi rajuli bainal garadaini, mutum ya dinga kai kawo tsakanin itace guda biyu ko sanduna guda biyu da aka kafa, yana koyan shiga cikin runtsi saboda ko yaƙi ko jihadi zai tashi. Sannan wa ta'limur rajuli as-sibaha, sannan kuma da koyan ninkaya a cikin ruwa, wato swimming kenan, saboda ko jihadi zai zo. Manzala sallallahu ya faɗa babai da dama waɗanda suke da alaka da wannan. Kun san hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wanka shi da iyalinsa, musamman na Aisha, da sauran waɗansu hadisai masu ɗumbin yawa akan wannan. Idan kuka ɗauki wannan kuka haɗa a can, kuntu laki ka abi zar'in da ummi zar'in, sai ku fita da sakamakon cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam shine mafificin magidanci. Da haka da kansa yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku shine mafificin ku game da iyalinsa, ni kuma ni ne mafificin ku game da iyalina, na fi kowa kyautata ma iyalina. Da haka annabi sallallahu alaihi wa sallam shine wato mafifici na magidanta gaba ɗaya, kuma shine dukkan magidanta ya kamata su kwaikwayi salon rayuwarsu ta gudanar da iyalinsu a wurin shi. Zai wa dan adam wahala a ce koyi wani abu a wajen wani mutum na zamanin ka, ka kwaikwayi wani abu a wajen malama ne ko a wajen allaji wani ko a wajen abokin ka wani. Kila ka ga cewa dan me zan koyi abu kaza a wurin wani ko a wurin wani, amma a matsayin ka na musulmi in an ce ka koyi abu a wajen manzon Allah, to wannan abu ne wanda yake da sauƙin gaske ka ji cewa eh lalle manzon Allah yana da tantanta na in kwaikwayi wato ainihin wani abu a wajensa. Ya riƙe kalma ta ƙarshe da zan faɗa mana ita ce, Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya shar'anta rayuwa ta auratayya, ya kuma kaddara ta tsakanin mazaje da mataye, da daɗi ko ba daɗi. Sanadiyar rashin daɗin ta wani lokacin daga mazaje, wani lokacin daga mata kansu. To amma dai dole a cikin rayuwa ta auratayya akwai buƙatar haƙuri mai ɗumbin yawa har kafin zaman ya iya yin daɗi.
In babu haƙuri, babu abin da zai iya tafiya daidai a cikin duniya. Dole sai da haƙuri. Sannan kuma a ciki dole sai da shawartar juna. Shawartar juna wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Sannan kuma dole sai da nasihantar juna. Sannan kuma dole sai da yawa juna addu'a ta gari. Idan kin ga mijinki a cikin wani hali da kin tabbatar cewa ba haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara miji ya kasance ba wajen mu'amalantar iyalinsa, abu na farko ki fito masa da shi da sigar shawara da sigar jan hankali. Wani lokaci miji baya son nasiha a wajen matarsa, sai ce dan me zaki masa wa'azi? To sai ki bashi shawara. A fakaice wa'azi ne, amma kin sanya abun suna shawara. Ai kowa san cewa ba a canjawa tuwo suna. Dan kin canja abun suna bai nuna cewa ya fita daga nasiha din ba ko ya fita daga wa'azi din ba. Shikenan. Ko ki dabara yadda zai samu wani kaset na wani malami da aka faɗakar kan wannan matsala din da sauransu. Sannan kuma kina yi masa addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ganar da shi cewa abin da yake ba daidai ba, dan ya gane ya daina. Da haka da haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo sauƙi cikin al'amuran. Ina ganin dai a nan ya kamata in taƙaita saboda lokaci ya riga ya ja. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada mu duka. Abin da kuma muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Akramaka Allah, Allah saka da alheri. Mu kuma da muka ji abin da malam ya faɗi, Allah ya arzuta mu da yin aiki da shi, kuma ya zame mana dalilin shiga mu aljanna. Akramaka Allah, akwai wata tambaya da ka amsa ranar Juma'a a karatun maza na yamma game da mata masu sa kaya matsatsu, har kai magana akan abin da shafi su teloli masu ɗinkawa da sauransu. To lalle abin ya shafi maza da mata ne, amma ganin mata sun taru a halin yanzu kuma su ne abin ya fi shafa, ana buƙatar ka sake ɗan yi musu jan hankali game da irin wannan. Kuma ga masalla ƙarƙashin wannan ina roƙa wata tela addu'a akan wannan, mace ce tela, amma wallahi ko wani za ka ba ta ba za ta tsinka wannan ba. Kuma an ka zo wa'azi za ta yi mata ce ke ba musulma ba ce, in ka ce ya ce wannan Allah ya hana, kuma duk yadda za ki ba ta tsinka sai dai ki kai wani. Kamar yadda kai magana cewa telolin ma bai kamata su ɗinka ba, kuma akwai teloli mata suna nan da yawa a cikin nan wayanda yawanci su suka fi ƙware a wajen irin wannan ɗinki. Da fatan akar makalla za ka ɗan musu bayani.
Wato hakikanin gaskiya, sanya kayayyaki matsatsu ga mata waɗanda suke baligai su fita da su waje gaban mazajen da ba nasu ba, wannan ba wata shakka akan wannan cewa haramun ne kuma saba Ubangiji ne, tunda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Nur: "Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna." Kada mataye su bayyana adansu sai ga mazajensu. To yanzu ko mace ta bayyana adanta akan titi da kowa da kowa ba ga mijinta ba. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya wajabta suturce jiki gaba ɗaya a cikin suratul Ahzab. To idan mace ta fita a cikin tsiraici, ni a fahimta ta ita tana da laifi matar a karan kanta. Kada ce ita yarinya ce, matuƙar ta zama baliga ita tana da laifi, alƙalami ya hau kanta, sa'ayanta suna da laifi, ko waɗanda suke riƙonta in ba a hannun iyayenta suke ba, in ba a hannun iyayenta suke ba. Sannan kuma tailan da ya tufafi shi ma yana da laifi, domin ya yi abin da ake kira at-ta'awun alal ismi wal udwan, taimakekeniya akan saba ma Allah, taimakekeniya akan ta'addanci. Allah madaukakin sarki kuma ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab." Ku yi taimakekeniya da juna akan aikin da'a da kuma dukkan wani aiki na tsare dokar Allah, amma kada ku yi taimakekeniya da juna alal ismi wal udwan, wato akan duk abin da yake saban Ubangiji ne da kuma ƙetare dokarsa. Saboda haka gwargwadon yadda mutum ya nesanta kansa daga kowace irin taimakekeniya wajen saba wa Ubangiji, gwargwadon yadda ya hau tudun mun tsira. Amma gwargwadon yadda mutum ya ce zai shiga taimakekeniya wajen aikin barna, Shi yana ganin ai sana'a yake, ba shi ya sa kayan ba, tana ganin ai ɗinki take, ba ita sa kayan ba. To gwargwadon adadin kayan da ta ɗinka, gwargwadon kuma yawan fitar da aka yi da su a fili aka nuna tsirai idan aka saba wa Ubangiji, gwargwadon zunubin da ita ma za ta samu a gaban Allah ranar tashin kiyama, ko zai samu idan telin ya zama namiji ne. Da haka lalle wannan baiwar Allah da suka yi wannan mataki, abin da ta yi daidai ne, kuma ta ba da misali na mace musulma ta gari yadda ya kamata ta kasance. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya sanya mata albarka a cikin sana'arta.
Akar wakalla, wannan ce take so ta musulunta, amma kuma uwayenta suka ce za su tsine mata, har ma an ce yanzu haka tana nan masallacin. Wani shawara za ka bata, ya za ta?
Shawarar da zan ba ta, ta musulunta yanzu yanzu, ka ta tsaya ta ɓata lokaci. Tsinewar iyaye ba abin da za ta yi mata. Kawai ta karfa ta kalmar shahada yanzu yanzu nan, kar ma ta tsaya dan iyayen ta sun tsine mata, ba abin da zai mata wannan. Sun ba ta yawon bakin su ba tare da komai ba, ba abin da zai faru. Za ki gani ba abin da zai faru da ki sai alkhairi da izinin Allah. Ba haka in tana nan kawai ta shirya ta karɓi kalmar shahada, shine abin da ya fi alkhairi gare ta.
Akar makalla, tambayar mu na farko shine mai wannan tana cewa ta karanta a cikin wani littafi wai mai suna Dausayin Ango da Amarya cewa idan mutum ya sadu da matarsa a ranar lahiya ko darensa, to ɗan zai zama mai zubar da jini. Hakan nan kuma idan mutum ya sadu da matarsa a lokacin sallan walaha, tsakiyar rana kenan, wai ɗan zai kasance mahaukaci. To wayannan, aka kalla, maganganu akwai nasi ne a cikin Alkur'ani ko hadisi?
Wannan duk ƙarerai ne, duk ƙarerai ne. Ko shakka ba na kan cewa mai littafin ƙarya yake.
Wai da kuma laraban ƙarshen wata duka.
Allah, duk ƙarya ne.
Na'am.
Duk ƙarya ne. Wallahi tallahi. Ba kowane littafi ko gani za ku saya ba. Abin da ke tabbatar da littafi ingancinsa shine waye ya yi shi. Mutum ne wanda iliminsa ya nuna ko kuma mai karambani ne kawai. Ina ga yana da kyau mu lura da wannan. Ta iya yiwa wani dama can ba mai ilimi wanda kuma ba mai kyakkyawan niyya ba ne, ya zo ƙofa babu cikin littafi ya bai mutane su saya, wani kawai kuɗi ke so samu. Ta iya yiwa wani mai kyakkyawan niyya ne amma kuma iliminsa bai nuna ba, ya zo ya rubuta kawai abu bisa ga ƙarancin sani ya bai wa mutane da yafa cikin halaka. Na ga wani littafi a nan ma masallaci, wannan wani mai hoton makara a jiki. Wannan littafin ba ya da amfani. Akwai hadisai na karya masu ɗumbin yawa. Ina ganin mai littafin ya kamata ta sake tace shi, ta nemi malamai su tace mata shi, amma dai wannan littafin ba ya da amfani. Na ga waɗansu daga cikin sun sayi shi, wani littafin mai hoton makara.
Rabon gado a sauƙi ke.
A ba na rabon gado ba ne ba, yana magana ne akan mutuwa ko lahira ko mai.
Da shi
Akwai hadisai na karya mai yawa, saboda haka ya kamata a yi hattara a kai.
To malam, gaskiya ne mace idan ta
Sannan kuma su masu sayar da littafi za mu musu kashe ne. A hakikan gaskiya ba za mu amince mutum ya zo ya ta sayar da littattafai na ƙarya da kuma littattafai na mafarki a nan gurin ba. Ya kamata lokacin da mutum zai kawo littafi ya sayar, ya tuntuɓi hukumar masallaci, ya nuna irin littafin, a ga cewa sahihi ne wanda mutane ba za su cutu ba ta fuskar addini in sun saya. To sai mu abin mutane saya, domin duk abin da aka saya a nan za a ɗauka cewa akwai amincewar malaman da ke nan, wanda su yawanci wanda suke zuwa ɗin kawai kasuwanci su ya kawo su. Ya kamata kuma su dace su masu tsoron Allah, dan mutum ya yaɗa wani abin da ya ƙunshi shirka ko bid'a, to ya tabbatar fa kasansa na wuta yana jiran sa ranar tashin kiyama, gwargwadon yadda ya yaɗa abin da yake na barna ne. Ya kamata ka hattara.
Haka da makala, wai gaskiya ne idan mace ta yi sallah babu socks a kafanta, sallar ta ɗin bai karbuwa?
A ba gaskiya ba ne ba.
Haka da makalla, wannan tana cewa ta ji ka ba da fatawan ya halitta mata musulmi su yi wato salon, su buɗe wajejen salon domin su yi wa 'yan wasu mata irin wannan. To kuma ta ji waɗansu malamai suna cewa sa wani mai ne ko ina jin relaxer wai yana canza yanayin ainihin halittar gashin ya mai da shi wani kala daban. Sun ce wannan ɗin haramu ne canza gashi ɗin. To kuma shi sai da wannan ɗin ne za a yi shi, don har wata za ta buɗe saboda wannan ɗin aka hana ta.
A idan ya canza shi ai baya dawwama a haka, kawai zai sa gashi ya laushi ne, kuma da an zo an jika shi da ruwa an yi wanka sau biyu sau uku kuma ya sake komawa da ya gida. Ba wani magana canza halittar Allah ne. Inda zai zauna permanent ne haka shi kenan. Amma abin da an yi wanka kuma zai sake komawa yadda yake da mai kuma wani batun.
Akaramakalla.
Ci gaba, ci gaba.
Akaramakalla, wannan tana tambaya game da irin ƙananan hijaban nan da ake sawa ɗan ɗul haka ɗin nan, kusan dai shi ma kamar ado ne, tunda bai rufe ko ina, san ɗan kan ne kawai yake rufewa. Shi ne matsayin irin wannan hijabi? Shi ma ya shiga layin hijabai da ake faɗi na shari'a ne?
A ba daidai ba ne ba wannan. Wannan hijabi kamar an san miki, wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ki sa wadataccen hijabi na Allah da Annabi.
Kuma kana tambaya akan iri idan mutum zai yi aure ɗin nan, akan buga hoton mijin da matan ana nunawa a TV, ana gayyatar yan uwa musulmi zuwa ɗaurin auren wance da wane, ana nuna su a TV ɗin nan. Shin menene matsayin nuna su da ake yi a TV ko kuma a buga a takarda kamar irin wannan da ake yi?
Shi ma ba daidai ba ne. Duk ba daidai ba ne ba waɗannan. Duk ba daidai ba ne ba. Kuma idan mutum ma dai yana da kishi, bai kamata ba kawai kai ta sa mata ka talabijin mutane suna ta kalle maka ita. Tun da dai ba hijabi take sa ba da safar hannu da komai da komai, ado za ta yi sosai, ta sa kaya masu kyau. To ai ba daidai ba ne ba wannan. Sannan kuma wato sakasan mai yana da yawa, ko abin ya wato an halatta wa mutane kenan, kamar shi angon da amaryar ma sa iya haɗa jikinsu su ɗauki hoto haka kafin a dan a sa a jikin ko kalanda ko wani abu. Waɗannan duk kurakurai ne gaskiya, ya kamata duk a nisance su, ya kamata a nisance su.
Aka makalla, wadda tana so ta ja hankalin iyaye mata, wato ita dai uwarta ce ba ta son ta, kuma ta yi mata duk biyayyar da ya dace, kuma ba ta san abin da ta yi ba har ta haɗa ta da mahaifinta. Ya yi mata magana, ta ce ita ba wani abin da ta yi mata, amma kuma ba ta fusa, kullum tana cikin fushi da ita. Ita kuma wannan ɗin shine babban damuwanta nan duniya, kamar yadda ta rubuta.
Za ta lallacin da har ta ja hankalin da ta abin nan, ta dawo a hankali a hankali, yau da gobe, yau da gobe, za ta huce a hankali a hankali. Ke dai kake gajiya, ai Allah ya san cewa kin dawo kina son ku shirya ke da ita. A hankali a hankali za ta dawo da izinin Ubangiji.
Aka makalla, ni dai mai gidana ne, kamar yadda ta rubuta, in ya fita tun ƙarfe 7 sai duk masu yawon, wato masu hira da masu sai da shayi da sauransu sun tashi kafin ya dawo gida.
Amma dai bai kyauta ba. Ya kamata mutum a ce yana dawowa cikin iyalinsa da wuri, shi ma kansa zai fi samun hutu, ka yi wadataccen mulki kafin a ce asubahi ta yi. Ba daidai ba ne ba mutum ya je da aure. Sai dai kuma ku tambaye shi ko in kina masa wani laifi ne da yasa yake dadewa a wajen. In har ba ki masa wani laifi, to bai kyauta ba. Allah shi kiyaye.
Wai kishiya da kishiya ne, wato ba sa zaman lafiya sam, babu shiri tsakaninsu, ko magana ba sa yi, har ma mijin ma ya raba musu gida, amma duk da haka yanzu tsawon shekara guda ko magana ba sa yi da junansu. Wani irin nasiha za ka yi musu akai, ya karma kalla?
To wannan dai sai haka an har mun gani. Duk shekara sai an yi nasiha akan masu gaba, masu wanda ba sa magana, abin yana da ban mamaki. Wai kun ɗauka cewa duk maganar aljanna nan da ake labari ne ba gaske ba ne, maganar wutar nan kawai duk tatsuniya ce. Wutar nan matsala nan kuma wallahi za a shiga cikin ta, da duk wanda ya barna aka ce masa ba za ki gyara zai shiga ciki. Haka ya kamata ku yi hattara. Menene za a yi ta gaba a ce ba za a yi magana da wancan ba, wancan ba za ta magana da wancan? Wannan ba daidai ba ne ba. Ba ta ake dole sai wane ya zama abokina ba, ko sai wancan ta zama kawarki ba, cewa kullum ku yi ta magana ko kullum ku yi gida. A'a, gaisawa ta yadda ba a gaba. Ita ko gaisawa ba a gaba, bayan kwana 2, bayan kwana 3 a gaisa ya isa. Ba sai a ga komai naki na duniya sai kin faɗa mata ba, ita ma sai ta faɗa miki ne. Wannan sai da wanda za ku zo ɗaya kuke yi. Ka iya ganin mutane bakwai uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma ka samu waɗansu mutum biyu ta su zama kulluwa da juna, suna shiri, su yi shirin da ba sa yi da sauran, sai ka ce ta mai wannan daban a cikin rayuwa. To ba a cewa wai dole sai ka yi mu'amala da mutum, ita mu'amala daban, amma gaisawa da rashin gaba shi wannan daban. To wannan shine muke magana akai. Da haka ya kamata ku gane. Tambayar ƙarshe ko?
To, tambayar ƙarshe ita ce tana cewa sai da ta wuni da azumi, lokacin shan ruwa ne, sai bayan ta sha ruwa sai ta fahimci cewa al'adar ta ya zo. To ba ta sani ma kafin ta sha ruwa ne, a'a bayan ta sha ruwa ne, ya matsayin wannan azumin nata?
To ai yanzu ba a tabbas. Mafi kyau shine bayan azumi sai ta rama guda, ta rama wannan yinin.
Ta rama shi wannan yinin cikin azumin da za ta rama don ta fitar da cikin kokonto, da yan ba haka ba za ta yi ta yin kokonto. Abin da ya kamata kenan ta yi. Allah ya taimaka ma.
Sai wacce take cewa aka makalla tana so ka taimaka mata da addu'a Allah ya ba ta miji na.
Wannan tana neman ƙarin bayani game da yin sallah da safa, tsayawar namiji da mace a cikin sallah. Ta fuskar hadisin manzo Allah, manzo Allah bai bambanta ba. Sannan ba lalle ba ne sai mace ta sa safa, abinda ake so da ya kafa tana rufe, kuma kafa za ta iya zamantowa a rufe idan ta sassauta zananta, ko ya ta dan kwanta zananta ta sassauta shi sauka kasa, shikenan sai ke sallar da haka, ba wai sai ta sa safa ba. Sannan muna da sanarwa kamar haka. Sanarwa ta farko, na ba da sanarwa tun shekaran jiya a wurin karatu cewa da yara kenan, kuma ana buƙatar taimako a haɗu a masallacin ƙarfe 10. Mata ne zalla ba namiji, mata zalla za su haɗu a nan ƙarfe 10 na safe ranar Alhamis ga waɗanda suke sha'awar kai wannan ziyara. Kuma dai abin da ake buƙata na taimako wajen marayu kun sani, ko dai buƙatar kayan abinci ko kuma a goge, a wanke a goge, ko a wanke ko da ba goge ba, ko a wanke a goge gaba ɗaya. Zai fito ya zanto a wanke a goge a tasu a cikin leda sai abin nan. Kila kwa iya kawo tun gobe, tun da gobe za mu yi tafsir na mata, za mu karasa surar da muke ciki, za mu karasa ta gobe dan Allah ya kai mu. To ziyara ta farko ranar Alhamis, ziyara ta biyu ranar Asabar, ziyara ta biyu ranar Asabar, ranar Alhamis ƙarfe 10, ranar Asabar kuma wato ainihin shi kuma za a kai asibitin yara ne, asibitin yara ƙanana ranar Asabar, a ranar Lahadi kai, ranar Lahadi, ranar Lahadi. Waɗannan ziyara guda biyu ta ranar Alhamis da ta ranar Lahadi dukkaninsu za a kai su ne ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 10 na safe ga mata zalla, mata zalla banda maza, maza su ranar Laraba ne kadai. Sannan kuma idan Allah ya kai mu yau da daddare ƙarfe 1 ne za mu fara sallah ta tahajjud. Yau da daddare ƙarfe 1 za mu fara sallah ta tahajjud a nan masallacin. Kuma ka'idar zuwa sallar tahajjud ga dukkan mace, ga dukkan matar da za ta zo sai ta nemi izinin mijinta, in ya ba ta izini sannan ta zo, in bai ba ta izini ba za ta zo ba. Sannan sai ta nemi izinin wakilinta in ba ta da miji, mahaifinta ko wanda ke hannunsa. Sannan yadda muka sha yin nasiha, duk waɗanda suke da yara ƙanana waɗanda kila za su kwata su galabaita saboda taron jama'a ko saboda sanyin asubahi, da Allah su rinka yin haƙuri suna yin sallolinsu a gida, ya fi musu alkhairi sama da su matsantawa kansu cewa sai sun zo nan sallah. Su rinka yin haƙuri suna sallolinsu ga waɗanda suke da yara ƙanana. Sannan kuma mu sani cewa ibada ce, da haka duk waɗanda za su zo su rinka zuwa cikin ladabi da kaya na addinin musulunci. Sannan ɗan mata ƙanana su zanto masu girmamawa da mutuntawa ga manyan mata. Za ga waɗansu ɗin wato kamar sun zo ne don su yi rashin kunya, ko da wurin saho aka ce ku tsaya nan wurin, sai ga suna faɗa wa mata wasu girme su maganganun da ba su dace ba. Waɗansu ma sun haife su amma sun ka faɗa musu baƙaƙen maganganu irin wanda ba su dace ba. Da haka da Allah ya yi hattara game da waɗannan al'amura. Sannan duk waɗanda suke da addu'a ta fatan alkhairi, muna fatan Ubangiji ta Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Waɗanda
Aka yi tambayoyi ko kuma rubutu ne bai yi kyau ba, ko kuma tambaya ce bata yi ma'ana ba. Don haka duk wacce bata ji ba tambaya ta.
Mu za mu rufe tafsiri na mata saboda an riga an shiga goman ƙarshe, zai wahala haɗa abubuwan da yawa har lokaci guda. Daga gobe za mu ƙara suratul Tauba, shikenan sai mu rufe. Sannan kuma ba jawabin da zan yi gobe a wajen rufa insha Allah. Sai mai addu'a dukkan waɗanda suke da bukatu na alkhairi Allah shi biya musu. Masu neman aure Allah shi ba su mazaje na gari. Su mazajen da suke bukatan aure Allah shi ba su mataye na gari. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا.
اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
آمين يا رب.
وسبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.